Shalele, saboda bawan Allah nan yana ƙoƙari a cikin garin Katsina gaskiya wurin nishaɗantar da mutane da kuma ba mutane dariya, wanda ko da mutum yana cikin wata damuwa, lalle in ya karo da bidiyoyin Shalele, to insha Allah na san Mutum zai mutum zai yi refreshing.
Uwa uba ma ya karo da mu. Kan biyo ta ci mota ba
Yanzu Shalele, babban baƙin ciki na Shalele, da Allah ya sa wannan hawan da za mu yi yau na nan Saulawa baka da lahiya, amma da kana da lahiya ni na san da an tashi.
Tsakani ga Allah, da wata shiga ce. Tsakani ga Allah.
Ba taɓa ita ba?
A haba da Allah.
La ilaha.
Ai kamar wata shiga ce da na yi. Wata baba ta ce ta rance da Allah tunda take ba taɓa ganin shedan mai ƙaho ɗaya ba, wai mai ƙaho uku ba.
La ilaha illallah, shi ɗaya gare wancan, kai kuma ya kai guda uku.
Ni uku ne. Ai ni ba sufanci ne da shedan ba.
La ilaha illallah.
Sufa ce ne, shiga ce ne irin ta kahiran daji.
La ilaha illallah.
Kayan wata ne na sa iya hatu. Ga wasu abubuwa, ga wani wata warota da muka je na kama wani dila. To kai ne na sa ga wata taɓarya. To kan dilan nan na rantse ma da Allah ya kai shekara 60 haka je.
Kai bala'i, kuma kai kama shi?
Haba da Allah, kare na da ɗaiɗe shi.
A shekara 60 karen kai kama dila?
Yi, ai akwai abubuwan da muke
Ko da karen kakan nan naku ne da kake ba mu labari.
A karen ya mace.
Ya mace karen.
Ya mace.
Amma shekara 60 da ta wuce karen ya kama maka dila.
Yi, gaskiya. Karen shi kuma duka shekarar shi dududu shekarar shi 15.
Amma kuma a shekara 60 shi ya kama dila.
A shekarar shi 15 can da ta shuɗe.
Da ya
Shekarar 15 da ya mutu. Ka yanzu da hitowa da kan dilan, shi dilan da kama shi da hitowa da shi duka da na yi lissahi ne kwambatin ɗin shekaru, shekara 60.
Shekara 60 kenan. Yanzu Shalele, ta ɓangaren ƙwallon ƙafa, Shalele, ai an sani cewa kai kana ɗaya daga cikin kullum masu kai saƙo a ƙwallon ƙafa. Duk da dai mu ba mu da ido sosai a ƙwallon ƙafa, amma wani saƙo gare ka ga wani saƙo to kan giwar ta ci mota, Shalele? Ani na ji an ce da kan giwa ta ci mota, tim ɗin kan giwa, coach ɗin kan giwa, kai kuma ya maka alƙawarin zai baka mashin. Ba a baka ba ne ko?
Tsakani ga Allah, ko ₦100 ba su ba mu ba kan giwa, amma mu da muka ci miliyan 5 mu ɗan dirbi. Tsakani ga Allah mun musu ihsani.
To.
Mun ba su wani abu.
To amma baka tunanin, Shalele, kila saƙon bai kai ga isa hannunsu ba ne, abinda suka ci kai ma naka zo hannunka? Ai ya kamata kai masa uzuri, ko kana ganin dai tunda sai riga sun ci, ya kamata a ce lokacin da aka ci kai ma kawai a baka tukuicin ka?
Ai to ko wani ba ya aya baka ma a sai da motar kamun kowa an shirya shi, ni a ban nawa in sa an ture ni.
Yanzu a ɓangaren Katsina United, ka saba ba da saƙo, wani saƙo gare ka dan Katsina United ɗin nan? Saƙon ka yana je masa daidai gwargwado.
Kawai sako na ga yan United, tun da wa'anda muke takama da su, wa'anda muka ɗauko muka nuna musu gata sun ruga, to don Allah don Annaba a daure a yi amfani da namu, tun da dai kuɗin jiha ne, a ba su kuɗi su ci.
An ce na kun ba su iya ƙwallo ba kuma.
Sai a koya masu, kamar Ahmed Damo, wai Umar Damo yake, Umar Damo da ya aka ba shi dama, ga nan ya goge duk inda ake ƙwallon garin Katsina. Ahmed Damo, duk inda ake ƙwallo, ba garin Katsina ba, duk inda ake ƙwallo a duniya ma baki ɗaya, wallahi ya je sai ya wuri. Ni ne yasa haka? Saboda an ba shi dama ya kama ya goge. Akwai irin su wanda aka ɗauko aka ba su dama. Mu ba mun ce duka 'yan Katsina United ba, mun ce a'a duka 'yan gari ya ci ba, ƙwallo ba ta yiwuwa da 'yan gari duka. A'a, in an sa 'yan kudu rabi, sai a ɗauko 'yan Katsina, sai a sa rabi, sai a sirka, sai a gwama. Tunda dai mu yanzu Katsina United, su yanzu yanda kocin ɗin da ke kocin yanzu, ba gurin shi ma a ci kofin da ake ci ba, balle a ba da kuɗin da ake tunani. A gurin shi za a ya je shi ko na 10 ma ya tsaya. To tunda ba a so a ci, to a sa namu mana.
Su ta
Su ta dagewa a tsaya har nawa ko 11 ko 10 ko 9, duk dai abin da Allah ya annabi sai ce to sai a sa namu su ma su tasta. Sannan kuma kuɗin jiha ne, a ba su su ci, tunda dai ba su ake a ci kofin nan ba.
Ba kuɗin wata jiha ci kuɗin wata jiha ba.
Ya kamata, tunda na gaya ma ƙwallo ba dole sai 'yan jiha za su yi ta ba, a dole sai an sirka da 'yan wani wuri. In an sirko da 'yan wani wuri, mu ma sai a sa namu a gwama mutum biyar ko shidda, sai a buga. Yanzu kamar wani gola da aka kawo, muna son shi, ya gudu ya ruga. Akwai gololin nan garin wallahi guda uku wanda aka ɗauko su aka ba su training, wallahi tallahi sai sun yi fukin.
A nan garin su?
A nan gari suke, ba a wani wuri ba. Amma gola ya zo, mun nuna mai so, ya ruga. Wani lamba 9 ana cikin ƙwallon, ana cikin ƙwallon, ana buƙatar shi, ya ruga. Inda an ɗan gari ne aka yi ma haka, Ya ruga, wallahi ya san bar shi kenan, sun mai wulaƙanci na gidan duniya. Amma da yake ba ɗan gari ba ne, ana kashe mu raba da shi, sai da aka je aka ba shi haƙuri ya dawo ya buga ƙwallon. Da ɗan gari ne, wallahi tallahi an bar shi kenan, ba a rasa shi. To don haka a ba 'yan garin mu dama, tun daga lamba 1 har lamba 11 akwai su wa'anda 'yan garin mu ne sun iya. To ba mu ci a sa su duka ba, a'a, a ɗauko rabi nan rabi can, a gwama a sarka a ta buga da Allah ya sani.
A cikin 'yan ƙwallo, tunda an yi magana ƙwallo kuma an san cewa kai ma kana ɗan taɓa ƙwallon nan, gashi har ka samu injury, ƙwallon wa kake koyi da ita a cikin 'yan ƙwallo, ko na ƙasa ko na wajen ƙasa, wanda irin tashi kake buga?
Eh, gaskiya akwai ɗan ƙwallon da nake koyi da shi.
Wane ne shi?
Amma na turawa ne.
To wane ne shi?
Eh, wani lamba 3 Real wanda suka taɓa yi mai gashi. Eh.
To mu da nake ba kallon ƙwallon muke ba, mu san shi ba. Casemiro?
A'a.
Ya sunan shi? Ya sunan shi?
Lamba 3 Real wanda suka taɓa yi mai gashi, Marcelo.
Marcelo.
Marcelo, ni da ƙwallon Marcelo nake koyi.
To amma me yasa kai baka barin gashin bisa kanka?
Saboda ka ai irin kaina da irin nashi da wezar garin su da ta nan ba ɗaya bace wallahi.
Wace irin weza gare ku? Weza ku ba ta riƙe gashi?
Ka wezar mu tana
Kuma nake ganin yara suna tara gashi suna gyara shi nan.
Wallahi a'a, to ya danganta kila ka ga
Kuɗin da ko dai kuɗin da kai zai ci ne babu, ka riƙe gaskiya ka huta.
A'a, ya danganta da wezar gari. Yanzu wezar ƙasar waje da ta Najeriya ai ba ɗaya bace, kowa ya sani.
Eh, gaskiya.
Kuma da ta kudu da ta arewa ai ba ɗaya bace. Balle arewa a ce ƙoƙo garin Katsina. Wallahi tallahi ba gashi ma bai to mun ma, ni na sani. Ina son in gyara gashi.
Gyara shi Gyara shi tuwa.
Yau da gobe.
La ilaha illallah. Ko
Yau da gobe. A'a, ba da Allah ne aka yi da maza yanzu kai.
Yanzu Shalele, a ƙarshe ƙarshe game da tunda an san kasan celebrity yakan kai sako iri-iri, ga siyasa ta taho, wani sako gari ka ga mutanen jihar Katsina game da wannan siyasar da za a kaɗa mata ganga yanzu kwanan nan?
To, mu da wannan siyasa da za a kaɗa mu ganga, Allah sa a gama kiɗan lahiya, a gama rayin lahiya, a tattara daidai a kammala komi.
Ka shirya shirin taka rawai?
Na shirya, saboda na wanko kati na voters card.
Wai kana ma da voters card kenan?
Allahu akbar kabira, nan na yi shi, ina da voters card nawa. Kalo Primary School nan nake yin dangwale na.
La ilaha
Nan nake dangwale na Kalewa. Sannan ni tsakani ga Allah, a wanda nake so in dangwala ma ba kowa ba ne baccin, tsakani ga Allah Dikko Raɗɗa.
Shi zaka dangwala?
Ni shi zan dangwala ma.
Shalele, Dikko Raɗɗan ya taɓa ganin ka ya je ka da wani babban kulli ko dai kawai haka nan soyayya ce lillahi billahi?
Tsakani ga Allah bai ma san na ba, har ga Allah ne nake ɗauka, amma ni saboda abin da zan ya sa zan dangwala ne, saboda gaskiya a jihar garin Katsina ba wanda ya cancanta a dangwala ma, ba ya dan wani siyasa ba ko wani abu irin Dikko Raɗɗa, saboda ko ba komi ya fasa in ya gyara in ya yi macen hanya ya abin ga, saboda kakka mantawa cewa aka ko masallaci ya hanya a buge a gyara.
Amma ba ka ganin mutane za su ce Shalele kila wata toshiyar baki ce aka ba kake wannan magana, kuma kamar ba za ka ce mutane ba za a kalli cewa wannan fashe-fashen da aka yi ya taɓa 'yan kasuwa da yawa ba, wasu kila daga nan sanadiyyar karewa arzikinsu kenan, shi kenan su da arziki da
Wani kuma tashin shi kenan ba a haka damar rayuwa take, ana bikin duniya ake na kiyama.
Wani ya ne samu ko?
Haka duniya take baki ɗaya. Dan ni da kake da zaton kamar ina cewa a zaɓi Dikko Raɗɗa, na rantse da Allah, Allah ke ɗaya, daga mu wannan magana daga har ƙarshen zuciyata take, gaskiya ɗaya ce. Na rantse da Allah, tun da duk ya hau, na rantse ma da Allah na ba samun kuɗi, har ga Allah.
La ilaha illallah.
Saboda kuma gwamnatin Masari na samu kuɗi, amma gwamnatin mai gida Dukku, tsakani ga Allah.
Shiru ce.
A'a, ba wai shiru ba ce, dama ka san an ce wai in ya rasa wai in ke samu. To mu waccan mun dan samu mun lasa, amma wannan ni dai tsakani ga Allah rabon da in ji eh gaskiya ya ne.
Da shi kenan, idan muna tunanin kila in Allah sa Excellency ya ga wannan saƙon, kila ya kira ka ya maka babban kulli, amma Allah sa ka kai mu ta celebrities a jehe ka da wani kulli, mu kuma mu ji shiru, mu ta zama cikin lungu ba mu sa abin Da kan giyo suka yi ba.
Da Allah. Nan waɗa an ce da tsohuwa ta yi zina.
To yanzu Shalele, gaba ɗaya mu kwashe kayan kiɗa mu koma ƙerau. Ni zaka ce ba Musa Gayu?
To shi wannan aljanin kiɗi wanda in duniya kiɗi in za a ce ina shi ɗin kiɗi duka ba za a ba baki ɗaya sai Musa Gayu. Yanzu wani sabon kiɗi ya kawo na sojoji.
La ilaha illallah.
Jinjirijin jinjirijin jinjirijin.
Wannan ai
Kiɗin sojoji. La to ai bai
Wannan national anthem ne ke kaɗa. Kai ba taɓa jin wannan ba?
Gaskiya ban taɓa ji ba sai wani gaɗa.
Ko dai baka daɗe kana bin gaɗan Musa Gayu.
Ai,
Ai Musa ya yi shekara 10 da yin wannan kiɗan.
Ni tsakani ga Allah ban ma zuwa kallon gaɗa, amma da kallon gaɗa ni.
Barka za Barka za baka labari. Wata rana ne ya je wani taro.
Manya sun zo na ƙasa, sai 'yan police band ba su zo ba. Ake ta kasan kuma duk in manya suna wuri za a buɗe taro, dole sai an yi national anthem. Aka rasa ya za a yi, kawai sai aka ja ɗauki wannan kiɗin ya fara buga national anthem. Yadda kuma national anthem ɗin ke wancan na asali, haka ya dinga buga shi. Ai zaka ji dai in zai yi program na sojoji, zaka ji haka yake yin shi. To wannan shine asalin Wannan shine asalin abin da ya sa Musa Gayu ya ƙirƙiri wannan national anthem.
na asali.
Shi sa ga in sojoji suka gayyace shi program, yana ƙoƙarin maimaita wannan taken na Najeriya.
Wai canza national anthem?
To mu ya za a yi mu sani?
Ba tsakani da Allah, wancan ma ba ida iya shi ba ma aka kawo wani sabo.
Ai an ɗauka kun goge da wancan ne, wancan na ku so shi ne aka wanda kila zai azabtar da ku.
A ni wancan ma wani Arasco Pam Patrol daga nan na natsa, amma shi wannan da aka kawo, ni ya rantse da Allah ko kalma ɗaya ma ni bai sani ba.
To shi ma wancan kuma ana yawan maimaita shi wurin assembly, amma an ce ajin garwa kai kuma wannan kayo ajin garwa kuma ana national anthem.
Ajin garwa ai ana ma assembly, ana assembly.
Wurin assembly.
Wurin assembly ake kanya duka, kowa ya abin da ya
Illallah, na'am.
Hada tusa a waras compress.
Wanda cikin national anthem ɗaya ta tsawo.
Tsohon ai yayi daɗi. A wannan samun ba kowa ya shi ba. Na haka da duniyar akwai wanda ya shi, Allah ya tsine mu.
Yanzu ko 1000 ka sa ba wanda zai iya wannan.
Ba ma ko 100 aka sa ba ma mai iya shi.
To haka Jamilu Boshe suna da ɗa'atan malama na garin Katsina, haka mai da kuke gani.
Allah kai,
Ga mu tare da wani shalale ma kace sunanka na gaskiya.
My name is Ibrahim Balaladan.
To Ibrahim Balala, da a ƙarshe da ina so mu rufe shirin nan, amma ina so ka mika sako ga Malam Abu Amar. Ka ce ku gidan kula dan kuka gada. In ma abin ne ku gidanku aka to ya eh a to ai ya ake cin hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa.
Ka ji kuma
Ai ya kamata ka ba Malam Abu Amar sako tunda dai ga yana
To, Malam Abu amma wannan sako da zan baka, kana ƙoƙari wurin gyara tarbiyyar matasa. Saboda har ga Allah, ni ba zan ɓoye ma komai ba, na je bakin gabi na ga wayan. Na je bakin Luna nan ma na ga wayan. Eh, nake tambaya wata iska ta yato daga ɗaki, na ce wa
Ya haka da ita. Wai ya haka kake tambayar ta kai?
To ka sani ko wa'azi da tafsiri ce an ga mata ƙarar
Ai shi na da kiran sallah yake yi wa za ake wa'azi ba. Ba kai ka are rigar liman ka shiga kai ma ka are.
Ai su ma ai suna zuwa can suna ebo mutane don su dan gyaggyara su ba wani shirya.
To kai ma aran hannu kai ka je ka ba su shirya kenan.
A ba pass na ba. Ni hannuna na je kai tsaye na bi. Mala Abu Ammar ta ce gaskiya abin da ya sa na ga mutane ba kamar wancan karnin ba. Kawai akwai wani mutum ne ana ce mai Abu Amma, duk shi ya ware kikin tsoso. Na ce to kewa? Ta ce ita gaskiya ba yanzu ba. Na ce to ke ma Allah shirya ki, Allah sa su riƙe ki su baki shirya.
La ilaha illallah.
Kuma mu duk wanda ya san nan kero masallaci a Izala ya san babana Bala Ladan ne, na babban ladan ne na Izala. Saboda ni Riyadin Qur'an ne, makarantar sautin sunna ta Kowa Kaura, ni nan nayi.
Amma kai gaba ɗaya an ga ka rikide, an rasa gano. In ana maulidi sai a ganka da wata ƙoƙawar doki ka hito. To kai ka sabka daga abin gidan kun ne ka kama wani koko abin yake?
Wallahi wata sa'i kai na ke kullewa, sai yanzu kamar ma tun da an ce ibadar buga buga ce, in ban buga in na buga in bai ga kamar ma akwai matsala. Shi yasa ni wallahi har shi ana ta so bata Zaria.
Inna lillahi. Ka taɓa yin tattaki?
Na sha yin shi ma wallahi.
Tattaki ƙasa?
Yi so ba so ba ta Zaria. Ni can na tashi cikin yan Shi'a, da na dawo ubana mai domi Izala, da na kuma miƙe sai kuma na na ɗan shiga ɗariƙa.
Ka zaɓi wani abun naka
Amma dai yanzu cikin Allah ƙara su duk inda ɗan manzo Allah yake nan nake.
Kai kawai zaka da zaɓi yanzu.
Abin da wani
Ya magana auren mutu'a?
Ka ba ruwana da wannan abu.
Masu kallo, a haka za mu kulla wannan shiri. Kamar da kuke gani dai, ga mu tare da celebrity Shalele Ibrahim Ladan. Ibrahim Ladan dai ƙofar mu buɗe take ga wanda yake so ya taimake shi a wannan lalurar ta same shi, zai iya laluban mu a lambobin waya da muke sawa insha Allah.
Ai, ban kami mu
Kuma wannan lambar da muke sawa ita ce muke Moniepoint da ita. Za a ga Jamilu Dahiru. Duk wanda yake ganin yana so ya taimake shi, to idan ya sanya sai ya tura receipt. Insha Allah za mu yi ƙoƙari, za mu je kafa da kafa, za mu bashi kamar da yake nishadantar da mutane a garin Katsina.
Kilisa da za a yi, wannan kilisa da za a yi ta dokin kara, Allah sa a yi lahiya a tashi lahiya. Yau 30 ga wata, yau Alhamis, ana kilisa ta fito na fito. Babbar kilisa ce saboda hada sarakai da za a yi. Iya yau hawan sallah, ai wani titi za a bi kawai dai duk wanda ya to a jona.
Dan ni ma abin da yasa ba zan zo in taka rawa ta ba, saboda gaskiya ciwon da ke gara, amma na rance da hikimomin bala'i da ni kaɗai na sassaran da zai hito da shi.
To shikenan, masu kallo, kamar yadda kuka ji Shalele wannan sanarwa, akwai gagarumin hawan sallah na yara da raya al'adu da za a yi a nan Saulawa yau da maraice insha Allahu. In dai Allah ya mu aran rayuwa, to za a yi wannan hawan sallah. Kada ku bari a baku labarin wannan hawan sallah. Za ku ga yadda za ta kasance, za ku ga yadda za ta fashe, za ku ga yadda yara za su fito su gwada al'adunsu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu da kuma bibiyan mu da ake yi da mu da ku. Sai in ce mu haɗu a karo na gaba. Shalele, muna godiya.
Ina godiya, ina godiya.